إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 27 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1443, kuma daidai da 28 ga watan 4 shekara ta 2022 ta miladiya. Za mu yi majalisi na 27 a cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani da muke yi a cikin watan Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwanmu na musulmi. Za mu tashi aya ta 48 a cikin Suratul Ankabut insha Allah. Kafin nan, wannan ya ce tambaya kamar haka: alkunut da ake yi a sallar wuturi, mamun suna cewa amin, ya hukuncinsa yake? Duba da cewa malamai suna magana akan yin magana a cikin sallah, har na ji suna cewa yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo a cikin Suratul Fatihi cewa bai dace ba. To malam, ya hukuncin yin kunuti yake a cikin sallah? Yin kunuti a cikin sallah sunna ne, yana da asali. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yi idan wata nazila ta zo ta samu musulmi, kamar da ya yi kunuti wata ɗaya yayin da aka tsare waɗansu bayan Allah musulmi, yana musu addu'a kan Allah Maɗaukakin sarki ya tsirar da su daga hannun kafirai da suka riƙe su. Allahumma anjil Walid ibn al-Walid wa Ayyash ibn Rabi'a, Allahumma shdud wata'ataka ala Mudar. Kuma in yana addu'ar, kamar yadda ya zo a hadisin Ibn Abbas, sahabbai suna cewa amin wanda suke sallah a bayansa. Saboda haka ya samo asali. Haka zalika Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kunuti a wuturi. Ya koya ma Hassan ibn Ali ya rinka faɗa a cikin addu'ar kunutin wuturinsa, Allahumma hadini fi man hadaita wa afini fi man afaita, zuwa ƙarshe. Dan ya ce a cikin addu'ar da yake yi na wuturi. Haka Hassan ibn Ali ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya masa. Saboda haka shi kunut yana da asali. Kuma amin da mamu suke cewa ba magana ba ne a cikin sallah, tunda ma'anar amin, amin addu'a ce, zikiri ne. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita sallah wato a kabbara ce da ambaton Allah da karatun Alkur'ani da addu'a. Addu'a tana daga cikin ambaton Allah. Saboda haka amin da ake cewa ma'anarsa Allahumma stajib, Allah ka amsa. Da haka amin ɗin da ake yi yana cikin wato sunna. Sai dai kuma yi ɗin da ɗaukaka murya da ko abu kamar wanda za a ce kururuwa, to wannan kuma bai dace da kunuti da nutsuwa da ake so a yi a cikin sallah ba. Bal a mutum zai yi amin ɗin a daidai gwargwado. Gashi to muna amin idan liman ya ce ghairul maghdubi alaihim wala dhalin, duk za mu ce amin. Kuma har Abdullahi ibn Zubair aka ruwaito ya ce lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya ce wala dhalin, sai ka ji masallacin yana ƙugi, yana amsawa rajja, wato yana a ƙugi. Shi ne dai ƙugi zaka ji yadda zaka ji, wato saboda yadda ake bayyanawa ake ɗaukaka murya da shi, amma ba tare da kuma da ladabi da nutsuwa. Sannan wannan abin da ya zo yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo a cikin Suratul Fathi, a'a, salati bai zo a cikin Suratul Fathi ba. Ambaton sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya zo a Suratul Fathi da Suratu Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Suratu Ali Imran, inda aka ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, da Suratul Ahzab, Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu sallallahu alaihi wasallam. To an tambayi malamai, mutum zai ce zai yi salati? Imamu Ahmad ya ce ya yi, amma kada ya ɗaukaka murya.
Kuma kada ya tsawaita, ma'ana ba ya ce a lokacin zai salatin Ibrahimiyya ba, sai ya yi da salati sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba kuma tare da ɗaukaka murya ba. Wannan ma shine ra'ayin Abdulmalik ibn Habib cikin malaman mazhabar Imam Malik. Saboda haka malamai, in waɗansu daga cikin malamai sun ce ba a yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayin da ambaton sunansa ya zo a cikin Alkur'ani, mutum yana sallah a bayan liman ko shi kansa yana yin sallar shi shi kaɗai, to wannan ya ɗauki ra'ayin waɗansu daga cikin malamai ne. Amma abin da yake waɗansu kuma sun saba, kuma abin da suka wanda suka ce a yi salatin nan, maganar su tafi ƙarfi, saboda umumin faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa marowaci shine wanda aka ambace ni a wajensa bai yi mun salati ba. Saboda haka babu laifi. Kuma salatin da ake ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a yana daga cikin jinsin zikiri, yana daga cikin jinsin addu'a. Sallallahu alaihi wasallam, kaga addu'a ce kake yi gare shi, salawatullahi wa salamuhu alaihi. Bal hatta ma ko cewa kai alaihi salatu wassalam, duk ko da baka ce sallallahu alaihi wasallam, ka ce alaihi salatu wassalam, ka yi addu'a, domin wannan siga ce daga cikin sigogin addu'a. Ayoyi da ake tasbih, idan inda annabi, inda ai cewa aka yi in an idan yana tilawa, in ya wuce da tasbihi yana yin tasbihi, ba a ɗaukaka murya. Ana yin su a wato ayoyin da ake tasbihi ba a ɗaukaka murya, ko kuma ayoyin da yake na rahama da ake roƙon Allah rahama ko ake neman a tsari daga azabarsa, ba a ɗaukaka murya yadda zai zamanto ya yi tashwishi, ya rikitar da karatu ga liman mai yin karatu, ko kuma ya rikitar ma masu sauraron karatun liman da abin da za su ji. Domin asali dama a cikin addu'a da mutum yake yi shi da mahaliccinsa a asirce ake yi, a asirce ake, ba a bayyanawa sai a wuraren da aka zaɓa, da aka ayyana. Wannan hikimar cewar amin a cikin kunuti shine cewar wato mutane, Ibn Hajar ya ambaci wannan a cikin Fathul Bari, a cikin Kitabu Salatul Layl, ya ce hikimar yin amin a cikin kunuti shine cewar duk waɗanda suke cewa amin ɗin nan a bayan addu'ar liman, kamar sun roƙi Allah wannan addu'ar ta liman ɗin ce. Saboda haka kasancewarsu da yawa, ana ƙaunar amin ɗin wani za ta sa sanadiyar Allah ya karɓi addu'ar kowa da kowa. Shi yasa ne aka ce idan liman ya keɓance kansa da addu'a, to ya ha'inci mutane. Ibn Taymiyya, Shekul Islam rahimahullah, ya ce abin da ake nufi da wannan addu'ar da yake yi mamu yake cewa amin ta kunuti shine ba a so ya keɓance kansa. Amma mutum ka zo kana kunutin kana cewa Allahumma ighfirli wa liwalidayya, Allahumma adkhilni aljanna, mutane kuma sai cewa suke amin, wai kuma kanka kake yi ma addu'a, ai ka ha'ince su. Amma a cikin sujada, in ka gama tahiya ka keɓance kanka da addu'a, ban san abin da ka roƙa ba, domin su ma keɓance kansu suke da addu'a. Amma wadda take ta mu duka, to kar ka ware kanka. To kuma albarkar ta mu duka, ta yaya aka yi ta zama ta mu duka? Saboda amin ɗin nan da mamu suke faɗa. Na'am. Na'am. A waye suka ce wannan? Ai watakila rashin sani ne, wai da ya keɓance salati a Suratul Fathi. A'a, ba wai haka yake nufi ba. Abin da ya halarto kenan. Su suna cewa duk inda aka ambaci sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ane masa salati. Wannan kuma haka din ne su wanda suka faɗa. Wa ma Muhammadun illa rasul, da kuma wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, da Muhammadun rasulullah ismuhu Ahmad. To duk waɗannan wurare da aka ambace shi, babu laifi mutum ya yi masa salati sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Eh, shi ma suna ne. Eh, ko ba suna Annabi ne ba sallallahu alaihi wasallam? Na'am. Sai akwai waɗanda suke zubar Suke zaɓar dararen mara su zo masallaci alhali suna al'ada, har su shiga sahu da nufin samun albarkar wannan daren. Shin hakan ya halarta? Wannan aina amsa na ce waɗanda suka zo babu laifi a mata masu al'ada su zo a wajen taron musulmi domin samun addu'ar musulmi, kiyasi akan sallar idi. Amma kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, wal ya'tazilna al musalla, wato su kora su nisanci wajen sallah, kar su shiga cikin sahu, kar su shiga cikin sahu. Ya zamanto an yi sahu da su amma kuma ba sa sallah, suna zaune, kuma mata da suke tare da su sun san cewa ga dalilin rashin shigar tasu. To irin wannan sai su koma daga baya inda zai zamanto ba za su shiga sahu ba, saboda shine umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun amsa wannan tambayar. Sannan wannan ya halatta mace da ta shiga itikafi sai al'adarta ta zo mata ta ci gaba da zama a masallaci har ta kammala yin nata, da nufin in ta samu tsarki ta ɗora ibadar? Bai halatta ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mata shiga masallaci ne, mata masu al'ada su shiga masallaci. Mace mai al'ada ba ta shiga masallaci. Saboda haka idan shi kuma itikafi dole sai a masallaci. Don haka idan mace tana al'ada, in mace tana itikafi sai al'ada ta zo, sai ta fita daga cikin wajen, daga cikin masallaci, ta koma gida. Sai dai in za ta iya zama a waje inda ba a cikin wato ƙwariyar masallaci ba, kamar a harabar masallaci, idan za ta zauna lokutan da yake za ta samu ta halarci addu'o'i da ake yi, ko kuma ta rinka tilawar Alkur'ani, wannan ba laifi. Amma itikafinta ya ƙare daga nan, ba da niyyar itikafi ba, don sharaɗin itikafi sai a masallaci. Allah ya ce wa antum akifuna fil masajid. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون. بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون.
Allah ta'ala ya ce wa ma kunta tatlu min qablihi min kitab, baka kasance kana tilawar wani littafi ba a gabaninsa, wato a gabanin Alkur'ani. Wala takhutuhu bi yaminik, kuma baka kasance kana rubuta shi da hannun damanka ba. Idan lartabal mubtilun, da ka kasance kana tilawar wani littafi kafin shi, da kuma ka kasance kana rubutu da hannunka, kana rubuta littafi wanda zaka karanta da hannunka, lartabal mubtilun, da waɗanda suke masu ƙaryatawa sai su shiga kokonto, masu ƙaryatawa da wato ayoyin Allah. Wannan Allah Maɗaukakin sarki ya kafa hujja ne da sifar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ummiya, cewa baya rubutu baya karatu, akan cewar abin da ya zo masa na Alkur'ani wahayi ne daga Allah. Domin ba yadda za a yi wanda bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, ya zo da ilimin da malamansa gabaki, malaman da ake da malamai duk kacifkaf na ban ƙasa ba su da wannan sani. Bal hatta ahlul kitab da suke nan zai zo musu da abin da su kansu suna sassaɓawa a cikinsa, kuma ya musu hukunci da cewa wannan shine daidai, kamar yadda muka gani a Suratul Naml: inna hadha alqur'ana yaqussu ala bani Isra'ila akthara alladhi hum fihi yakhtalifun. Wannan Alqur'ani yana gaya ma wato Bani Isra'il mafi yawan abin da suka kasance suna saɓani a cikinsa. Allah ta'ala ya ce baka kasance kana karanta littafi ba gabaninsa, wato domin abin da ake kaddarawa, a kaddara cewa wato manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu wani littafi wanda ya zauna a ɗaki ya haddace shi, ya haddace shi ga baki ɗaya, wanda ko bai iya rubutu ba, amma kasancewa an san yana da wannan littafin da ya karanta shi, da yake karanta shi, ya haddace shi, Daga baya sai ya zo ya bayyana, ya zo yana karanta ma, yana gaya wa mutane cewa wannan shine Alkur'ani, shine wahayi. To wannan da makaryata sai su shakka. To amma bai kasance akwai wani littafi tare da shi da yake karantawa ba, domin sun sani kuma faqad labithtu fikum umran min qabli, kamar yanda Allah madaukakin sarki ya ce, inni akhafu alaykum azaba yawmin azim, qul law sha'a Allahu ma talawtuhu alaykum wala adrakum bihi faqad labithtu fikum umran min qabli. Da Allah ya so da ban karanta shi akan ku ba, da kuma ban sanar da ku ilimin da ke cikin sa ba, domin na rayu a cikin ku shekaru gabanin zuwan wahayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu a Makka. Ba kamar yanzu ba ne zaka ga a ce mutum ya samu scholarship ya tafi Madina, ba a san shi, an taso watakila yana cikin club na ƙwallon kafa tare da abokansa, shikenan bayan ya je Madina ya dawo, sai aka ja dawo ya dawo da hadda Alkur'ani da haddasana da sauransu, sai a ce Madina, an san cewa ya riga ya tafi. To shi ba inda ya je, ba inda ya je ya buya daga gare su. Shi yasa Allah ya ce faqad labistu fikum umran min qabli, na rayu shekaru a cikin ku, kun san shige da fice na. Kuma wala takhutuhu bi yamini, kuma ba rubuta shi kake da hannunka ba, ka iya rubutu ba, ballantana a ce ka je ka kunshe a cikin daki ka samu wani ka kwakwafa abin da ke ciki nasa, wani littafi ne ka samu ka zo ka kwafa ka kwafa ka kwafa, sannan daga baya ka fito kake karanta wa mutane. To baka iya ma rubutu ba, baka iya karatu ba, kuma babu wani littafi wanda kake karantawa. To Allah ya ce idan lartabal mubtilun, da a ce haka ne akwai littafi da ka haddace shi ka zo ka fito kana gaya wa mutane kafin annabci, ko kuma ka kasance ka iya rubutu kafin annabci, to da ma al-mubtilun, wato masu ƙaryata gaskiya bayan ta bayyana a gare su, da sai su kokonto. Nan ba a ce da sai su ƙaryata ba. Hikimar da Allah ya sa, Allah ya ce da sai su kokonto, wato sai su ci gaba suna kokonto, domin ba za su ƙaryata shi ga baki ɗaya ba. Ko da akwai wannan shubuhar a gare su, za su rinka cewa ai ko da ya iya rubutu ya iya karatu, wanda zai zo da alƙur'ani, wanda zai zo da littafi kamar wannan, da zance kamar wannan, to hakika ya gagari ɗan adam. Domin kuwa da ɗan adam zai iya, da shi ne ya yi, to wani ɗan adam ɗin za a samu ya yi, amma ba wanda ya iya gwada shi a cikin irin tsarin rubuce-rubuce na Larabawa, na rubutun kissa da huɗuba da waƙe da wasiƙa da ake yi. Alƙur'ani duk ba shi da wannan kama, ba abin da ya kama da shi. To saboda haka tsarinsa da kuma ma'anoninsa sun fi ƙarfin a ce mutum ya zo da shi. Saboda haka ko da ma babu wannan sifar ta ummiya, ba za su iya yankewa ga baki ɗaya ba akan cewa Alƙur'anin nan ƙarya ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai su ta kokonto, sai su ta kokonto. To Allah Maɗaukakin sarki ya nuna, ya ce wannan kasancewar sifa ta ummiya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ita za ta hana wannan kokonton, domin dukkan mai hankali ya san cewar abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ya fi ƙarfin abinda wato malamai masu tarin sani suka zo da shi, wato suke da saninsa. Babu ma duk sanin malamai wanda za su tara wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. To kuma kasancewar shi bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, ba kuma wani littafi yake da shi wanda yake zai yi hadda ba, to kaga wannan ya nuna kan cewa daga wajen Allah yake. To makasudin wannan, inda akwai wanda ya san cewar a wajensa ya je ya koya, yanda duniya ta yi ca a kansa sallallahu alaihi wasallam, gabaki ɗayan duniya fa ta yi ca a kansa, Farisa da Rum da waɗanda suke a wato makoyansu, hakimansu da suke ƙasashen Larabawa, wanda suke kai musu rahoto, duk abin da zai kai ya zuwa ga ɓata abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, saboda barazanar da yake yi ga mulkinsu, wannan zai sa in dai sun samu wani abu na hujja da za su ɓata al'amarin, da sun zo da shi. Saboda haka da akwai wani wanda yake shine yake da'awar shine wato ya ɗauko littafin ya bashi, kamar yadda waɗansu a Kiristoci suke faɗa cewa ai waɗansu ɗariƙu ne na addinin Kirista wanda suke daɗaɗɗu, babu su, ba a san ma da su ba, su ne littattafansu ne, su ne aka je aka ba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya koya ya haddace ya zo yake gaya ma mutane.
To me yasa waɗannan ina suke suwa, ina littafan suke, ina ɗariƙun suke, ina malaman suke, ina malaman wannan ɗariƙar suke? Inda akwai, ta ya za a yi su ƙyale shi a ce shi ne zai fito, sai sunansa kawai ake ji, sai kawai cewa ake la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, ko ina ai ta faɗa Muhammadun Rasulullah, ga kuma malaman suna nan, su ba a fito an faɗe su ba? Ya dace da ɗabi'ar ɗan adam? Ba zai yiwu ba. To wannan su ne hujjojin da Allah Maɗaukakin sarki, dalilai da Allah Maɗaukakin sarki yake ƙaddamar da shi ga bani Adam saboda wato rahama, don wato su buɗe ƙwaƙwalwarsu, su yi tunani, su gane, su ga gaskiyar saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sannan Allah ta'ala ya ce bal huwa ayatun bayyinat. Shi Alƙur'ani wato ba abin da za a yi kokonto, ya ce bari shi ba haka yake ba, wato ba abin da maƙaryata masu ƙaryatawa suke kokonto a kansa ba ne. Huwa ayatun bayyinat, shi Alƙur'ani ayoyi ne bayyanannu, fi sudurin ladina utul ilm, kuma ayoyi shi a cikin kirazan waɗanda aka ba su ilimi yake. Wa ma yajhadu bi ayatina illa adh-dhalimun, babu mai musu da ayoyinmu sai azzalimai. Wato shi Alƙur'ani ayoyi ne, ma'anar aya wato dalilai ne masu nuni ga gaskiyar wanda ya zo da shi da kuma gaskiyar abin da ke ciki, wato dalilai ne masu nuni zuwa ga Allah, kuma bayyanannu, kuma mu'ujiza ne, mu'ujiza ce, hujja ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma yana cikin kirazan waɗanda aka ba su ilimi. Shi Alƙur'ani yana cikin kirazan waɗanda aka ba su ilimi, su ne sahabbai da muminai da suka yi imani da Alƙur'ani har Allah ya naɗa ƙasa. Shi yasa Allah ce fi sudurin ladina utul ilm, a cikin zukatan waɗanda aka ba su ilimi, wato Ƙur'ani yana nan. To kaga kenan ba za a ɗauke shi ba har sai lokacin da al'amarin Allah ya zo, sai ya zamanto babu sauran wanda aka ba su ilimin sanin Allah, Ƙur'ani yana nan. Shi ayoyi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ruwaito cewa Allah ta'ala ya ce masa a cikin hadisin Iyad ibn Himar, inni mubtalika wa mubtalin bika wa munzilun alayka kitaban la yaghsiluhu al-ma taqra'uhu na'iman wa yaqdana. Yace ni zan yi maka jarabawa kuma zan yi ma mutane jarabawa da kai. Zan saukan maka da littafi da ruwa baya wanke shi, kana karanta shi a bacci, kana karanta shi a farke. Alƙur'ani ruwa ba zai wanke shi ba. Yau da a ce gabaki ɗaya duk maɗaba da take Alƙur'ani an rufe ta, kuma duk ƙur'ani da ake da su an kama su an ƙona su, kamar yadda 'yan Denmark suke kama su ƙona Alƙur'ani, a ce duk nuskohi na Alƙur'ani an ƙona su. To ga an rammomi nan, ga su nan miliyoyi. Wai ana cewa a shekara ta 2005, lokacin da muke aka buɗe masallacin Uhud na Mai Kalwa, cewa liman ɗaya ne yake yin sauka a sallar tarawih. Shi ne ake cewa wai a unguwar ba mahaddata ne? To akwai, amma sai na ke ce masa, na ce kaga daga shekara ta 2005 zuwa yanzu, irin canjin da aka samu a al'umman nan sai dai mu gode ma Allah. Adadin waɗanda yawa yawan waɗanda suka haddace Alƙur'ani, wanda har timetable ma suke so a yi saboda su zo su yi sallar tarawih saboda yawan. To kaga wannan shine alherin da Allah ya sa a cikin Alƙur'ani. To shi Alƙur'ani mu'ujiza ce bayyananna, mu'ujiza ce saboda ita ta kasance Allah Maɗaukakin sarki har ƙasa ta naɗe tana zama shi Alƙur'ani shine dalilin shigar mutane addini. To kuma dama shine ma'anar mu'ujiza. Mu'ujiza ita ce ayar da ake ba ma annabi wanda mutane za su gani su ce wannan abin wannan daga Allah ne. To Alƙur'ani haka yake har Allah ya naɗa ƙasarsa. Kuma a cikin wannan ayar, bayan kirari ga Alƙur'ani, akwai kirarin ban girma ga makarantan Alƙur'ani, cewa duk wanda ya haddace Alƙur'ani to yana cikin wanda Allah ya bashi ilimi. Bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Wato shi Alƙur'ani in ka ɗauka, wato bal huwa Ayatun bayyinat. To wannan jumla ce mustaqilla. To fi sudurin ladina utul ilm shi ma zai zamanto wani labarin ne, ai bal huwa fi sudurin ladina utul ilm. Shi alqur'ani yana cikin kirajen waɗanda aka ba su ilimi. Saboda haka duk wanda Allah ya sanya alqur'ani a cikin zuciyarsa, to yana daga cikin alladina utul ilm. Allah ya bashi ilimi, Allah ya bashi ilimi. Saboda haka kada mutum da Allah ya bashi alqur'ani wato ya karanta girman ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa. To amma kuma wannan kuma ba zai sanya shi ya tinƙaho ya girman kai ba, sai ya sifantu da sifar waɗanda wato suka sifantu da sifar ilimi, kada ya abinda masu bai dace da masu ilimi ba. To Allah ya ce babu mai musu da ayoyinmu sai azzalumai. Wato su a bayyane yake shi alƙur'ani cewa daga Allah yake, cewa mu'jiza ce, a bayyane yake, babu wanda zai musu da shi akan cewar daga Allah yake saboda bayyanar dalilinsa, sai waɗanda suke azzalumai da ba su da insafi, wanda yake shine wato waɗanda wannan shine sha'anin azzalimi. Azzalimi shine wanda yake musu da gaskiya. Abin da yake sanya su su yi musu da gaskiya san rai da kuma cuta da take cikin zukatansu, ko dai girman kai da hasada, ko kuma kawai cewa wannan bai yi ma abin da ransa yake so ba. Amma duk wanda babu zalunci a cikin zuciyarsa, akwai adalci da insafi da san gaskiya, to alkur'ani ba zai musu da alkur'ani ba. Babu mai musu da alkur'ani, mai inkarin alkur'ani sai azzalimi. Wannan shaida ce da Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da ita. Kuma ka gani duk wanda Allah ya bashi sani ya karanta alkur'ani kuma bai yi musu, bai karɓa alkur'anin ba, to ko babu adalci a cikin, babu adala, babu adalci a cikin zuciyarsa. Cikakken azzalimi ne, cikakken azzalimi ne. To kuma shi yasa da yawa har yanzu duk waɗanda suke da sauran alheri da san gaskiya da san adalci, alkur'ani shine yake jan su zuwa ga addinin musulunci. Lokacin da aka yi 9/11, abin da ya faru na New York ɗin nan, sai da ta kai dukkan wani bookshop a America sai aka nemi alkur'ani aka rasa. Mutane suka yi ca suna karanta alkur'ani. Kuma abin mamaki, maimakon ya zamanto cewar wannan ya kori mutane daga addini, sai ya sa wannan shine ya sanya su suka rinka shiga addini, saboda lokacin nan ya ba su damar su karanta alkur'ani su ga menene littafin da waɗanda suke wannan addinin wai suke dogara da shi ne, menene wannan alkur'ani. To sannan Allah ta'ala ya ce,
قالوا لولا أنزل عليه آيات من ربه، قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين. أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم، إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون.
Allah ya ce wa qalu laula unzila alaihi ayatun min rabbi, kuma suka ce ba ya ba a saukar masa da ayoyi daga ubangijinsa ba. Allah ya ce qul innamal ayatu indallah, gaya musu cewa su ayoyi a wajen Allah kawai suke. Wa innama ana nadhirun mubin, ni kuma ba komai ba ne face mai gargaɗi, mabayyanin gargaɗi. Wato azzalimai da ba su yarda da alkur'ani ba suka ce yaya ba a saukan masa da aya daga ubangijinsa ba, suna nufi da aya irin ayar da sauran annabawa suka zo da ita, kamar taguwar annabi Salih, kamar sandan Annabi Musa, kamar hannunsa da yake kyalkyali, kamar warkar da wato wanda aka haife shi babu ko tsagon ido ya zamanto an dawo an zo masa da ganinsa, da tayar da matattu bayan sun mutu, da dai abubuwa na ban mamaki wanda mutane za su gani su shaida cewa hakika wannan annabin annabin Allah ne, domin ya zo da abin da yake wato ya keta al'ada. To wannan abin da suka nema kenan, me yasa ba a zo masa da aya daga ubangijinsa ba? Sun faɗa suka ce ya tsaga musu wata Ko ya fitar da, ya mayar da dutsen Safa ya zamanto zinare, ko kuma ya tattaka ya hau sama. In ya hau saman ma ba za su yadda da hawansa na sama ba, sai ya dawo da littafi daga sama da za su karanta cewa eh, wannan ya hau sama kuma ya zo da littafi. Da dai irin waɗannan. Suka ce me yasa ba a ba shi ayoyi daga ubangijinsa ba? To sai Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce ayoyi a wajen Allah kaɗai suke, wato a cikin ikonsa, wato suna tafiya tare da wato abin da ya kaddara ne, tare da tsarinsa yake, kuma ba ku isa ku canza tsarin Allah ba, ba a hannunsa suke ba. Shi sallallahu alaihi wasallam shi ba komai ba ne illa mai gargaɗi wanda yake mabayyanin gargaɗi, kuma haka Allah ya tsara. Domin idan da kamar a ce a hannun annabi yake, to ai shi annabi iliminsa ba ilimin gaibu ba ne, ba shi da cikakken ilimin gaibu sai abin da Allah ya sanar da shi. To shi ko Allah jalla wa'ala ya san abin da yake, ya san komai, kuma shine yake da niyya, shine yake da irada akan duk abin da kaga ya faru, kuma shine yake halittarsa. Saboda haka tun da sha'anin halitta ba a hannun wani annabi yake ba, to ba zai yiwu zuwa da aya ya zamanto a hannunsa ba. To sai Allah ta'ala ya yi musu raddi kuma akan neman ayar, ya ce awalam yakfihim, bai ishe su ba, anna anzalna alaykal kitaba yutla alaihim, cewa mu mun saukar da littafi a gare ka da ake karanta shi gare su, wato ana karanta shi kuma za a ci gaba da karanta shi a gare su. Inna fi zalika, a cikin wannan littafin shine aka yi ishara gare shi domin a nuna girman darajarsa, a cikin wancan littafin nan la rahma, akwai wata babbar rahama, wa dhikra, akwai wa'azi, liqaumin yu'minun, ga mutane waɗanda suke ba da gaskiya. Wato wannan ai ya isha aya. Wace aya kuke nema bayan ga Alkur'ani? Ita ayoyin da suke nema, azzalumai suke nema, waɗannan ayoyin ayoyi ne da ake gani wanda tasirinsu akan wanda suka gansu ne. Amma Alkur'ani aya ne har Allah ya naɗe ƙasa. Shi yasa ya ce littafi da ake karanta shi a gare su. Wannan karatun Alkur'ani shine yake sanya mutane su imani, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani annabi face an bashi ayoyi wanda shine zai sa mutane su imani da shi, sai an bashi wata aya wanda za ta sa mutane su imani da shi. Wa innamal ladhi utitu wahyun awhahu Allahu ilayya fa arju an akuna aktharahum tabi'a. Ni abin da aka bani wahayi ne da Allah ya wahayinsa zuwa gare ni, don haka ina ƙauna ya zamanto na fi su yawan mabiya. Domin hatta waɗanda ba su ga ayar ba irin ayar sauran annabawa, in aka karanta musu Alkur'ani, wannan shine zai zama sanadiyar shigar su addinin Musulunci. To wannan ya nuna cewar wannan istifhami ne wato na tabbatarwa, wato ya ce bai ishe su aya ba cewa mun saukar musu da littafi da ake karanta shi a gare su. A'a, ya ishe su aya, wato ya isa aya, Alkur'ani ya isa aya wanda zai sa mutane su imani. To sannan Allah ya ce a cikin wannan Alkur'ani akwai rahama, wato akwai wata gagarumar rahama ga duk waɗanda suka yi imani da shi. Akwai rahama a cikin Alkur'ani domin banda kasancewarsa dalili da zai janyo mutane zuwa ga addini, to Alkur'ani aya ne saboda mabuɗi ne na ilmai masu yawa na shari'a cikakka, shari'a wadda take ta game komai kuma mai adalci. Zuwan Alkur'ani aka samu shari'ar Musulunci. Shari'ar Musulunci inan da mazhabobinta, mazhabobin musulmi, mazhabar Abu Hanifa, mazhabar Imam Malik, mazhabar Imam Shafi'i, mazhabar Imam Ahmad, banda sauran mazhabobi da waɗanda aka yi kamar mazhabar Sufyanu Thauri, Imam Al-Auza'i, Imam Layth ibn Sa'ad, Imam Ishaq ibn Rahuya, Abu Thawr, ga sunan tili na malamai wanda duk sun samu daga ɗosana suka yi daga hasken Alkur'ani, suka bayyana hukunce-hukunce masu isa matuƙa. Wanda a yanzu idan da akwai mutane waɗanda suka karanta wato a kanun dokoki shari'ar ƙasar Ingila, wanda ake ce ma common law, da tasirantuwarta da fiƙihun Malikiya bizat. Akwai risala ta PhD da na gani akan wannan, nuna yadda shari'ar Ingila ta tasirantu da fiƙihun Malikiya. Waɗansu kuma suka yi akan tsarin civil law ta Faransa da yadda ta tasirantu da Mukhtasar Khalil.
Da Muktasar na Sayyidi Khalil. To rahamar kenan. Da Larabawa suna zaune ba su da shari'a, ba su da doka, sai abin da shugabannin kabila suka yi. Amma aka kawo littafi wanda yake da doka da shari'a albarkacin Alkur'ani. To yanzu wannan bai isa ya zamanto aya ba? Kuma shi a cikinsa akwai wa'azi. Alkur'ani wa'azi ne har yanzu, shine dalilin da zai sanya mutum wato ya ji tsoron Allah in ya karanta shi. Shi yasa Annabi sallallahu aka ruwaito cewar akwai masu wa'azi guda biyu, ɗaya mai magana, ɗaya mai shiru. Mai magana shine Alkur'ani, mai shiru kuma shine ita ce mutuwa. Har yanzu Alkur'ani mai wa'azi ne. A cikin wato Alkur'ani akwai rahama, akwai wa'azi, amma gawa Allah ya ce liqaumin yu'minu, ga mutane waɗanda suke masu imani, wato mutane waɗanda suke halinsu shine imani. Ma'ana halinsu shine in sun ga gaskiya su ba da gaskiya, in sun ga gaskiya ba za su karyata ta ba. Domin wannan akwai waɗanda su in sun ga gaskiya sai su yi musunta saboda son rai. Wato amma ko masu imani su yana daga cikin ɗabi'arsu kan cewar ba sa ƙin karɓan gaskiya yayin da suka ganta, ba sa ƙin imani yayin da dalilan imani suka bayyana a gare su. To sannan sai Allah ta'ala ya ce,
قل كفى بالله بيني وبينكم شهيدا يعلم ما في السماوات والأرض والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون.
Allah ta'ala ya ce qul kafa billahi baini wa bainakum shahida, ce ne to Allah ya isa shaida tsakanina da ku. Ya'lamu ma fi samawati wal ard, yana sanin abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa. Wallazina amanu bil batil, to waɗanda ku suka yi imani da ƙarya su ne gumaka, wa kafaru billah, kuma suka kafurta da Allah, ula'ika humul khasirun, waɗannan su ne asararru, su ne taɓaɓɓu, su suka yi asara a duniya da lahira. Wato yayin da dalili ya bayyana da kuma bayyana cewar ayan ma da suke nema ga aya ta zo musu kuma ta isa, wanda wannan ayar ta nuna tana da miza fiye da sauran ayoyi, wanda Ibn Ashur ya bayyana miza har wajen guda biyar a cikin wannan ayar a kan cewa na Alkur'ani ana karanta shi, saboda haka ijazinsa ya yaɗu, da kuma kasancewar wato shi karanta shi ake yi, mu'jizarsa ba ganinta ake ba, tunda karanta shi ake har waɗanda ba su yi zamani da saukar da shi ba za su ga wannan mu'jiza. Sannan kuma rahama ce saboda abin da ta kunsa na ilimi da shari'a. Sannan kuma wa'azi ne, domin babu wani wa'azi da za ka samu mai isa matuƙa irin wa'azin Alƙur'ani. Sannan kuma shi littafi ne da ake karanta shi, wato wanda dukkan wani Balarabe in ya karanta shi zai san cewa daban yake. Haka ma ba ma Balarabe ba, duk wanda ya san Larabci. To idan bayan dukkan bayyanan waɗannan dalilai kuma har yanzu ana musu da kai ya Rasulallah, to ka ce Allah ya isa wato shaida tsakanina da ku, a mai da abin zuwa ga Allah, Allah ya hukunci tsakanina da ku, domin shine iyakar wato a yar tutse da za a yi. Tunda an bai ka bayyana hujja, mutum yaƙi, ya zamanto cewa mukabara ce, to sai a mai da al'amarinsa wajen Allah. To shi kuma Allah jalla wa'ala shine fa wanda yake ya san abin da ke cikin sammai, ya san abin da ke cikin ƙasa, ya san halin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya san halin wanda suka ƙaryata shi, ya san halin da suke ciki, ya san kuma abin da ke gudana a cikin zukatan kowanne daga cikinsu. To kaga wanda ko ya san cewa tsakaninsa da Allah zaman lafiya, to shine yake da aminci cewa idan an maida hukunci zuwa ga Allah, to yana ƙauna cewa hukunci zai zamanto ga salihinsa ne. To sannan Allah Maɗaukakin sarki yayi narko ya ce to tunda hukunci za a mayar da shi ga Allah ne, to duk wanda ya ba da gaskiya da ƙarya, abin da yake ba haƙƙi ba, ba gaskiya ba, kuma ya kafurta da Allah, to wannan kuma yake kafurta, kuma suka kafurta da Allah, wanda duk suka yi wannan, to waɗannan su ne suka yi asara a duniya da lahira. Allah ya sifanta su da kan cewa su ne masu asara, don wato babu waɗansu masu asara in ba su ba. Domin yayin da Allah zai yi hukunci, to kuma shi Allah shine mai cikakken sani, bayan kuma ga abin da ya faɗa, amma suka juya baya suka ƙaryata, to hukuncin Allah kuwa ba zai zamanto a salihinsu ba, su ne taɓaɓɓu. To sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce,
يستعجلونك بالعذاب ويستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون.
Allah ya ce wa yasta'jilunaka bil azab, suna neman ka gaggauto musu da azaba. Walaula ajalun musamman laja'ahumul azab, da ba dan ajali abin ambato ba kayyadadde ga cewa kowace azaba da lokacin da za ta zo, kuma kowanne mutane ga lokacin da ajalinsu zai kare, to da ba dan wannan ajali abin ambato ba laja'ahumul azab, to da azaba ta zo musu. Wala ya'tiyannahum baghtatan wa hum la yash'urun, kuma wallahi azaba za ta zo musu baghtatan, barabe, wato ba sa yanda ba sa taba tsammaninta, wa hum la yash'urun, alhali su ba sa sani. Wannan yana daga cikin kamar yanda suka ce wa qalu laula unzila alaihi ayatun min rabbi, suka ce ya ba a saukan musu da ayoyi daga ubangijinsa ba, kuma sai kuma suka ce to ka zo mana da azabar mana, kamar yadda suke faɗa fa amtir alaina hijaratan minas sama'i aw itina bi azabin ali, kai mana ruwan duwatsu daga sama ko ka zo mana da azaba mai raɗaɗi. Wani yana ɗaya daga cikin wato rashin ganin rashin wato istighfar, wato wasa da narkon da Allah yake yi, da rashin ɗaukansa da gaskiya, da jinsa ba koman komai ba. Abinda Allah yake narko da shi na azaba suna jinsa ba koman komai ba. To sai suka ce a zo mana da azabar mana, domin inda sun san azabar a hakikaninta da kuma sun yi imani da ita ba za su faɗi haka, amma saboda kafircinsu suka faɗi wannan. To abinda Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa shine da ba dan ajali abin ambato ba, to da azaban nan ta zo musu. Wato ajali da Allah ya sanya shine yake tafiya da hikimarsa. Komai Allah ya sa masa ajali, saboda ba wani mutum, ba wani halitta wanda zai ce shine yake juya ga baki ɗaya halittar Allah. Kowa sai dai ya tafi a bisa tsarin Allah. Tsari na Allah ne, shi yasa Allah ya sanya mu komai ajali. Yanzu ku duba ku gani miskinan nan da suke da kwale-kwale, da Annabi Khadir ya fasa kwale-kwalen nasu. Yau inda kamar a ce duniyar nan duk tana tafiya ne akan kawai su halin da suke ciki shi za a duba maslaharsu, ai za su ga kan cewar kwale-kwalen nan nasu a ƙyale shi lafiyayye shi ne yafi. Amma saboda Allah Maɗaukakin sarki yana da tsarinsa, ya san cewar inda an bar kwale-kwalen nan a inda yake, kwale-kwalen da suke so lalataccen ma zai gagara gare su, ballantana ingantacce. Sai Allah ya kawo wannan abu. To duk wani abu da ka gani na tsarin Allah, to tsari ne wanda yake tafiya da hikimarsa da saninsa. Saboda haka sai ya ce da ba dan ajali abin ambato ba da azaba ta zo musu. To ajali da yake wajen Allah kuma an ce musamma, wato ƙayyadadde, wanda a wajensa kuma kawai yake, shine kadai ya san wannan ajali, da azabar ta zo. Wato bata zo ba saboda ratayuwar ilimin Allah da ita. Kuma daga cikin fa'idar rashin gaggautawar zuwar azabar shine ai Allah ya san akwai waɗanda za su yi imani, wanda inda azabar ta sauka shikenan wannan daman da su yi imani da ba za su yi imani ba. Da azabar ta sauka da irin su Abu Sufyan da ba su yi imani ba, irin su Uyaynata ibn Hisn, irin su Al-Aqra ibn Habis da sauran Maslamatul Fath, duk da ba su yi imani ba. To amma saboda Allah ya san cewar akwai waɗanda ya kaddara ma imani, kuma saboda shi Allah jalla wa'ala ba kaman mutum ba ne wanda za a harzuka shi, au azabar ta zo to ga ta nan, shi Allah ba haka yake ba. Saboda cikakken saninsa da cikakken haƙurinsa, shi ba za a iya takalarsa ba, ba za a iya harzuka shi ba. To sai Allah amma sai ce to kuma wallahi azabar za ta zo musu baghtatan, ba tare da tsammani ba, wahum la yash'urun. Kuma haka ta zo musu. Suka ce bari su fita yaƙin Badar. Walau tawa'adtum lakhtalaftum fil mi'ad.
Da kun yi alkawari akan cewa yaƙi za ku fito, da ba za su fito ba, da kun saba a cikin mi'adin. Amma sai Allah ya fito da su, su suna cewa za su zo su kare ayarinsu, ko kuna cewa za ku je ku kama ayari ku samu ganima. Ba wanda yake tsammanin za a zo a kara ne. Saboda haka kaga azaba bata zo musu ba zata ba, ba su taɓa tsammanin abin da zai same su ya same su ba. Suka ce sai sun je sun yi, sun sha giya, an yi musu waƙa, Larabawa sun yi hira akan cewa sun fito sun nuna fankama, amma nan ko suna tafiya ne zuwa ga makwantarsu. To sannan Allah ya ce yasta'jilunaka bil azab, suna neman ka gaggauto musu azaba. Wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. To wutar jahannama mai kewayewa ce ga kafirai, wato ba wanda zai fita daga cikinta, ta ishi kafirai saboda girmanta, har sai sun cika ta makil, har Allah ta ce halim, har Allah ya ce mata halimta la'ati, kin cika, ta ce hal min mazid, akwai ƙari. Sannan Allah ya yi narko, ya yi ban tsoro, ya ce yawma yaghshahumul azabu min fawqihim wa min tahti arjulihim, ranar da azaba take lulluɓe su daga samansu, daga burbushinsu, da kuma a ƙarƙashin ƙafafunsu. To kaga ƙarƙashin ƙafafunsu ai ba lullubewa take ba, a'a, amma tana samun su, wato azabar tana kewaye su daga dukkan jawanibinsu, dukkan janubansu. Ba azaba ce ta ƙasa ba. Lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim ghawash. Suna da shimfiɗa ta wutar jahannama, kuma suna da mai lulluɓe su a saman su ta wutar jahannama. Lahum min fawqihim dhulalun minan nari wa min tahtihim dhulal. Suna da wato mai lulluɓe su daga saman su na wuta da kuma ƙarƙashin su ma dhulal. Zalika yukhawwifu Allahu bihi ibadahu ya ibadi fattaqu. To wannan shine abin da Allah yake tsoratar da bayinsa da shi. Ya ku bayina, ku ji tsoro. Haka Allah ya ce. To sannan Allah ta'ala ya ce wa yaqulu, bayan kuma wato azaba tana lulluɓe su, kuma Allah yana ce musu zuqu ma kuntum ta'malu, ku dandana abin da kuka kasance kuna aikatawa. Wannan yafi ɗaci yayin da suke cikin azabar, babu wata magana wadda yake za ta nuna kan cewa in sun yi haƙuri, wataƙila a wata magana za ta ce to ku yi haƙuri dai, lokacin ya kusan ƙarewa, sauran shekara kaza, wannan za ta zamanto mai daɗi ce. Amma sai a ce ku ɗanɗana abin da kuka kasance kuna aikatawa. Wato babu zancen kawo wani sauƙi, sai dai nadama akan nadama, abin da kuka yi ne kuka cancance shi. Allah ka kiyashe mu. To sannan Allah ta'ala ya ce
يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا، لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، نعم أجر العاملين. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون.
Allah ya ce ya ibadiyal ladina amanu, ya ku bayina waɗanda suka yi imani suka ba da gaskiya. Wannan karama ce da Allah ya kira su da cewa su bayin Allah ne, bayinsa ne. Ya ku bayina, in ji Allah, ya yi idafar su zuwa gare shi. Alladhina amanu, waɗanda suka yi imani, inna ardi wasi'a, ƙasata mai yalwa ce, duniyan nan yalwa gare ta. Allah ne yake faɗa, bayin Allah ne ku, to ƙasar tasa ce. Innal arda lillah, ƙasa ta Allah ce. To ya ce ƙasa ta mai yalwa ce, wato faɗi gare ta, wato zan sauƙaƙa muku dukkan abin da zai kai zuwa ga bayyana addininku a dukkan a waje. In an takura muku a wani waje, to ƙasar Allah tana da yalwa, ku je wani wajen, domin duk ƙasa ta Allah ce, Allah zai yassare muku. Fa iyaya fa'budun, saboda haka wato ku kaɗaita ni da bauta, wato ku tsarkake bauta zuwa gare ni, wato ku zamanto duk inda ya sawwaka gare ku da za ku yi bautar Allah, Yi bautar Allah. Wato kada takura da aka yi muku a wata ƙasa ta sanya ku ku bar bautar Allah. Idan mutum in babu abin da ya kai imaninka da bautarka ga Allah, idan duk inda ka san ba za ka iya bauta ma Allah ba, to ka bar shi ka je inda za ka bauta ma Allah. Domin ƙasar gabaki ɗaya ta Allah ce kuma yalwa gare ta. In an takura maka a wani waje ga barin bautar Allah, idan ka je wani wajen za ka samu kai bautar Allah. Wannan kuma ishara ce ga cewar wato kada mutum ya ji tsoro na abin da zai rasa na ko hanyoyin arziki da sauransu, saboda ya gagara bautar Allah a inda yake gani yana da samu. Domin samun ba abu ne wanda yake rataye da inda kake ba, abu ne wanda yake rataye da abin da Allah ya rubuta maka na arziki. To Allah ta'ala ya ce kullu nafsin, sannan Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowane rai sai ya ɗanɗana mutuwa. Saboda haka wannan ya nuna cewa dukkan mai hankali sai ya wato sai ya zabura tun kafin lokaci ya kure mutuwa ta zo ya bauta ma Allah. Thumma ilaina turja'un, sannan gare mu za ku dawo. Ba mutuwar bace inda za a koma, gare mu to za ku dawo, ba ga wani ba. Wallazina amanu wa amilus salihat, wanda duk suka yi imani suka aikata ayyuka nagari, lanubawwi annahum minal jannati ghurafa, to za mu saukar da su a cikin wato benaye na aljanna, benaye na aljanna, wato manya-manyan gininnika na aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, da ƙoramu suke gudana a ƙarƙashin su. Cikar ni'ima kenan, saboda inda abin da ƙorama take wato ta sanyaya idanu da babu dukkan ni'ima da zaka gani, sai kaga kuma ruwa yana kwarara yana tafiya, yan kifaye yana tasowa, kana ganin sa gare gare, kuma wato ƙoramar ma ba wai kawai ta ruwa ba, ƙoramar ma hadda ta madara, hadda ta zuma, hadda ta giya, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa. Khalidina fiha, suna masu dawwama a cikinta. Ni'ma ajrul amilin, madalla da ladan talikai, madalla da ladan masu aiki, masu yin aiki dan Allah. Allah da kansa ya ce madalla da wannan lada. Kai ka san abin da Allah ya tanada, wallahi ba kaɗan ba ne. Abin da Allah da kansa ya ce madalla da wannan. Kai ka ji in ka samu wani inibi ko wani apple ko wani mangwaro mai daɗi ka sha, za ka ce kai Allah ya iya shirin daɗi. Ko kuma ka ga wata mace wadda kamar ita ta kanta a soyayya, a kyau, ka gani ka ce kamar wannan. To fa duk fa a nan duniya ne fa Allah ya yi. To ballantana a can, Allah da kansa ya ce ni'ma ajrul amilin, madalla da ladan masu aiki. Su waye wannan al'amilun din? To ba wai kowa ne zai samu ba. Yace alladhina sabaru, wanda suka yi haƙuri, wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma suke dogaro ga ubangijinsu. Sai an cije, suka yi haƙuri akan bin Allah, suka yi haƙuri akan barin saɓan Allah. Kana gani, kana sha'awa, kana so ka ji daɗin, kana so ka yi sharholiyar, ka ce a'a, zai hana ka. Ni'ima ajrul amili. Kai haƙuri kuma ka dogara ga Allah akan cewar ya kasance ya taimake ka akan ka tsaya akan ibadar inda aka yi maka tsangwama. Wannan ayar, waɗannan ayoyin sun zo ne domin shimfiɗa ga yin hijira, da domin wannan surar ta sauko ne, tana daga cikin, ita ce surar da aka saukar da ita gabanin suratul Mutaffifin a shekarar ƙarshe ta zaman Annabi sallallahu alaihi wasallam a Makka. Ana shirin hijira zuwa Madina, don a shirya zukatan sahabbai ya zuwa ga su hijira, cewa kada mutum wato tsangwama ta hana shi bautar Allah. Kamar Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya kasance yana karatun Alkur'ani da daddare, aka hana shi, suka hana shi karatun Alkur'ani, suka ce ya daina. Sai ce to tun da ma abin ya zamanto haka, ba zan bauta ma Allah, an hana ni da bautar ma Allah. Sai tattara na sai ce shi zai fita ya tafi ya je ya nemi wani wajen inda zai je ya bautar Allah, amma ba za a hana shi bautar Allah ba, za a hana shi bautar Allah ba. Sai ya haɗu da ɗaya daga cikin manya-manyan Quraysh, ya ce menene? Ya ce mutane na ne suka hana ni in bauta ma Ubangiji na, shi zan tafi inda zan bauta ma Ubangiji na. Ya ce ba kamar ka ba ne za a kore ka daga garinka. Ya ce ka dawo, ni kana ƙarƙashi na, babu wanda zai hana ka. To shine suka ce to shine da ya je ya fuskanci mutanen nasu, sai suka ce to yayi sallar amma ya daina bayyanawa, dan yana fitinan matanmu da 'ya'yanmu. Yayi a ɓoye sallarsa shi shi kaɗai, ba za mu hana shi ba, dan ya ɗauki masallaci a cikin gidansa da yake yin sallah.
To saboda wannan tarbiyya ita ce ta sa wato ba kada kai sassauci akan bautar Allah. Duk abin da zai raba ka da Allah ka rabu da shi, ko gari ne, domin ƙasar gabaki ɗaya ta Allah ce. Duk abin da zai raba ka da Allah gabaki ɗaya komai mallakarsa ne. Saboda haka in ka rabu da shi kana tare da wanda yake zai kawo maka fiye da shi, shine Allah. Allah ka ba mu aminci da kai, ka sanya mu cikin alladhina sabaru wa ala rabbihim yatawakkalun. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Amin. Amin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah muna roƙonka ka jaddada rahama ga magabatanmu. Allah ka ji kan mahaifanmu, mahaifiyarmu Allah ka yi mata rahama. Mahaifan Arama Malam Sa'id su ma Allah ka yi musu rahama. Mahaifanmu, magabatanmu gabaki ɗaya muna roƙonka Allah ka gafarta musu. Akwai ɗaya daga cikin 'yan uwa wanda shi ma yake taimakawa wannan majalisi, mahaifiyarsa ta mutu tun ta rasu shekarun baya, muna roƙonka Allah ka gafarta mata, Allah ka ɗaukaka darajarta. Akwai 'yan uwa wanda suke fama da larura waɗanda suke zuwa wannan majalisi, waɗansu suna zuwa har yanzu, waɗansu kuma suna gida larura su ta hana su zuwa. Muna roƙonka Allah ka yaye musu, Allah ka yaye musu. Allah kai ka san abin da yake damun su, Allah ka saukar musu da waraka daga gare ka, Allah ka inganta musu lafiya. Mu ma Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ka ba mu lafiya da imani, Allah ka kare mu da lafiya da imani. Waɗanda kuma suke da fama da rashin lafiya Allah ka ba su lafiya. Akwai waɗanda suna kwance a asibiti, waɗansu kuma an yi musu aiki, waɗansu za a yi musu aiki. Muna roƙonka Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba da dacewa aikin da za a yi musu. Akwai masu zaman jarabawa domin promotion ko kuma jarabawarsu ta neman wata shaida ta sana'ar da suke yi. Muna roƙonka Allah ka ba su nasara, Allah ka ba su nasara, Allah ka ba su nasara, Allah ka sa su samu kyakkyawan kyakkyawan natija. Akwai wanda yake kwance a gida, shi ma cikin ɗan uwanmu wanda yake koyaushe muna tare da shi a nan, an yi masa aiki, Allah ka ba shi lafiya. Akwai wani bawan Allah da ibtila'i ya faɗa akan dukiyarsa da aka yi masa sata a cikin motarsa, muna roƙonka Allah ka biya mu, Allah ka dawo masa da abin da aka sata, Allah ka azurta shi daga cikin falalarka. Allah muna roƙonka ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka tabbatar da alheri da zaman lafiya a cikin wannan ƙasa tamu. Allah ka bunƙasa arzikin wannan ƙasa tamu. Allah ka taimaki jami'an tsaronmu. Allah ka taimaki jagororin wannan al'umma akan abin da zai inganta rayuwar al'umma, ya kawo mana lafiya da zaman lafiya. Allah muna roƙonka ka ba mu damuna mai albarka. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah ka shayar da mu, Allah ka shayar da mu, Allah ka saukar mana damuna mai albarka. Allah ka amintar da mu a gonakinmu, Allah ka amintar da manomanmu a gonakinsu ya rabbal alamin. Allah ka yi mana maganin fitinar da Allah ka yi mana maganin masu yaɗa fitina a cikin wannan al'umma. Allah waɗanda suke ƙoƙarin kawo ta da zaune tsaye da dasa bama-bamai a cikin wannan al'umma, Allah ka karya ƙarfinsu, Allah ka shanye gaɓoɓinsu, Allah kakka ba su iko su cimma abin da suke neman yi. Allah ka karya, Allah ka watsa aniyarsu, Allah ka jefa razani a cikin zukatansu, Allah ka sallada rundunoninka a kansu. Allah ka karɓi ibadanmu, Allah ka karɓi wannan ibada ta mu ta azumi da sallar dare da tafsiri da tilawa alkur'ani. Ka sanya azumi ya yi mana ceto, ka sanya alkur'ani ya yi mana ceto. Allah ka sanya mu cikin wanda suka yi muwafaka da tsayuwar daren Lailatul Qadr. Allah ka sanya mu cikin wanda ka karɓe su kuma ka yanta su daga wuta a cikin wannan wata. Allah ka sanya mu a cikin tababbu. Allah ka karɓi addu'o'in mu. Wanda suka tafi umra Allah ka ba su dacewa. Allah masu jigilan alhazai wanda suka yi jigilan umra Allah ka ba su kariya. Allah kamar yadda suka kai alhazai lafiya, Allah ka sa su dawo da su lafiya. Allah ka tsare su da tsarinka, Allah ka kare su da kariyarka, Allah ka ba su nasara a cikin harkokinsu. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.